Ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka gan mu a cikin wannan gari na jihar Nasarawa, wato gidan Idris Ɓamɓarewa. Za ku gan mu da shahararrun wato 'yan damben mu wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan gargajiya a baya, da kuma yara masu tasowa a wannan lokaci, da kuma shi kansa mai gayya mai aiki, wato Idris Ɓamɓarewa, wanda a yanzu za ku saurari wato wata interview da za mu tattauna da su a kan harkar wannan wasa namu na gargajiya. Ga Idris Ɓamɓarewa, ga Dogon Garkuwar Cindo, ga Josina Barin Horo, ga kuma Shagon Mada, su ma wanda suka ba da gudunmawa akan wannan lokaci. Akwai abokan aikinmu wanda muke tare da su a wannan guri. Akwai Aliyu Muhammad, akwai mai damben mazaje, akwai wato mai duniyar dambe Ali Tamuneto, sannan akwai mai damben sport wato Bigi, da ni Musbahu Kano, wanda za mu gabatar muku da wannan shiri a wannan lokaci. Ku biyo
Ka manta da mai damben Najeriya.
Akwai mai damben Najeriya, wato Idris Ɓamɓarewa. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu don ku samu wannan cikakken shiri in Allah ya so ya yarda. Ku biyo mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna tare da waɗannan 'yan dambe da wanda suke lokaci da kuma wanda lokaci ya shuɗe musu, irin su John Cena Baran Horo daga ɓangaren Jamus, da Dogon Garkuwan Cindo, wanda yaro ne wanda ya taso yanzu yake lokaci, wanda ya zo nan Maraban Nyanya ne domin ma Alƙanin Bello. Wannan Dogon Garkuwan Cindo jiya da shekaran jiya duka yayi dambe kuma yayi kisa. Yaro ne wanda ya taso daga ɓangaren Gurmaɗa, kuma ya ce domin Alƙanin Bello ya zo, ya ce Alƙanin Bello makatan banza ne, ya ce buge shi ba aiki ba ne. Sannan ga mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa, sannan ga kuma wato shi Shagon Mada, shi ma za mu iya cewa Shagon Mada lokaci ya shuɗe. To za mu fara da wannan tattauna da shi Dogon Garkuwan Cindo. Dogon Garkuwan Cindo, barkan ka da shigowa. Na ga tun yanzu ma ka yi shirin duka. Ko Alƙanin Bello kake auna?
Yadda Allah. Shi waye shi Alƙanin Bello?
To Dogon Garkuwan Cindo, ka ji maraba. Shekaran jiya ka yi kisa biyu. Jiya ma ka yi kisa. Kuma a jiya ka so ma ka yi damba guda biyu, amma yamma ta yi. Wai da shirin wa ka fito ne?
Shirya Alƙanin Bello shigo garin nan. Ai an ce na wuri.
An ce Alƙanin Bello, to ko dai ta katanga tsallake ne da ya ji labarin zaka.
To ban sani ba wannan masaniya. In miye a ya ji tarihin ina zuwa, bai ji tarihin ina zuwa, duk ban sani ba.
Dogon Garkuwan Cindo, a yanayin dambanka, na san yaro ne wanda yake tasowa yanzu.
In Allah ya yarda.
Kuma ka ce ka zo domin Alƙanin Bello. Kaga Alƙanin Bello fa ba kyalle ba ne.
Alƙanin Bello ba kyalle na ba, ko kyalle ne. Din miye ya san waye waye Dogon Garkuwan Cindo. Mun ga mai Alaba, sannan ma barin Kebbi mun ga mai wurin akwai wani gari wanda aka ce Matuga wurin kawo mun ga mai, sannan ya san waye Sani. Tun wancan lokaci Sani aka kira ni, amma yanzu da kuma Alaba Dogon Garkuwan da aka ce, kuma har na shigo jihar Nasarawa kuma Dogon Garkuwan Cindo.
Dogon Garkuwan Cindo, damban ku nawa da Alƙanin Bello?
Dan mun da Alƙanin Bello.
Ta yi kisa ko bata yi kisa ba?
Lalle na farko ko shi ya sani, sai dai kujera zuwa ƙasa kuma ya miƙe. Mun ka dawo turmi na biyu. Fage dai guda mun kai, don gaskiya mun jima, mun kusan kai awa guda muna wannan dambe. Akwai lokacin da na ci ta baki sai dai tsaye zuwa ƙasa.
Wato sai da ka kafa shi.
Sai dai tsaye cit. Ya ga tasowa da baya kuma ya taso, mun ga to mun ka liƙe, to nan na sai an kai mana usur sai mun ka tsaya.
Kuka tsaya. To yanzu kai ka zo nan Maraba, wato kama yi tunanin cewa inda ya isa ya tsaya ya jira ka a Maraba.
A hakan haka na hukunta.
To Dogon Garkuwan Cindo, kafin mu ƙara da kanka, bara mu je kan Musbahu. Musbahu, ka ji Dogon Garkuwan Cindo fa abin da ya ce.
To Dogon Garkuwar da dai ni fa kaina shigowar da yayi abin ya bani mamaki, saboda ni ga baki ɗaya gani nake ma wato Aliyu Muhammad ya kamar ma 'yan damben gidan da ya raina su ma. Kawai kowa wai in ya zai kama mutum ma sai in ga ya je ya dafa mutum gabaki ɗaya, ba irin ɗan tsore-tsore a tare da shi gabaki ɗaya. Amma ba mu san irin shirin da ya shigo da shi ba. Amma shi mai gayya mai aiki Idris Ɓamɓarewa, wanda da saninsa bawan Allah nan ya tako ya shiga gidan nan. Idris Ɓamɓarewa.
Zai je ka.
Idris Ɓamɓarewa, yaya kai kanka da jin jarumtar wannan yaro, kuma gashi Allah ya kashi gidanka, yaya kake gani da wannan jarumta da wannan yaro ya fara gwada a wannan gida?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kullum muke gaya ma masoyanmu masu kallon dambe da addu'o'i da suke mana, wannan ba Allah dai daga jihar Kebbi.
Wani bawan Allah ya turo shi ya ce mai ya zo nan gidan saboda ya gudanar da dambe, kuma dama can ya ɗan daɗe yana dambe, amma dai yanzu masha Allahu ya zo jami'a. Kuma muna fata Allah ya kara ɗaukaka shi, saboda duk harkar da mutum yake yi muna fatan Allah ya ɗaukaka shi, ya samu abinci, ya taimaka ma wayansu ma da suke bayan shi da kuma ƴan uwan shi da iyayen shi. Yanzu dai kira da muke bashi da shawarwari, ya taimaka ma iyayen shi bayan ya fara samu, don yanzu ya zo zai ji daɗi, zai kuma sha wahala. Dama duk lokacin da alheri zai zo maka sai ka samu wannan ƙalubale din. Alhamdulillah, daga gefe na ga Shagon Mada, ga kuma Josina Baran Horo, wanda a jiya Josina ya ziyarce mu, saboda duk inda Josina yake ba inda yake fariya da shi kamar Maraba a Najeriya. Kuma muna ba shi gudumawa iya gwargwado, kuma duk wanda ya ga Josina ya ga cewa ya fara samun lafiya. Kuma Josina fa ba barin dambe ba, in Allah ya sa ya gama shan magani ya samu lafiya zai dawo dambe, kuma da kowa ma zai dambe. Sannan muna zanne sai Allah ya kawo mana shi wannan dogon garkuwan Cindo, kuma ya zo da zafi, wanda a zuwan shi daga jiya kawai, daga shekaran jiya zuwa jiya ya yi kisa ya kai huɗu. Saboda haka kuma ya ce shi da kowa yana dambe, kuma shi bai fito kan kowa ba, ya fito kan Alkanin Bello ne, saboda za su kara dambe da shi. Kuma da na ga haka ne ma zan sa masa kuɗi, zan sa masa dambe da shi da Alkanin Bello ranar Lahadi. Muna jiran Alkanin Bello duk inda yake a Najeriya, idan yana da masoya shi ma ya zo, in dai da gaske ne ya zo su yi dambe, saboda shi yanzu wannan ya ce da arewa da kudu duk wani wanda zai dambe da shi bai hana shi dambe da shi, ya zo su nemi abinci, kuma bai faɗa. Yace shi damben shi ba na faɗa ba ne ba. Saboda haka Gurmaɗa sun yi garkuwa, sun ƙara yi garkuwa, kuma alhamdulillah kuma mun ga wasan shi. Tun da nake ganin 'yan wasa dai ban taɓa ganin ɗa mai hazaka a lokaci guda kamar wannan ba. Sannan yana da ƙarfi, yana da lafiya, muna mashi fatan alheri, ya zama to cewa duk wasan da zai yi dai kar ya rigima. Kuma mu mun san a tarihin wasanni shi da alaman shi ba mai rigima ba ne ba. Ka san kana kula da mutum. Kuma abin da nake kira ga 'yan kallo, wannan addu'o'in ba da suke mana fa su ci gaba da yi. Saboda duka 'yan wasan nan ba wai wayon mu ba ne da baiwan mu da basiran mu yake kawo mana su, Allah yake kawo su, suke kawo su. Muna kira da mai girma Alhaji Tanko Darakta da su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji ya kashi an kare, muna musu dubun gaisuwa mai yawa tare da fatan suna nan lafiya. Duk da suke ba mu gudumawa ba tare da sun mun ba su naira ɗayan mu ba, suna amfani da ƙarfin su da dabarbarun su da tallafawa 'yan damba da suke da roƙon Allah da komai, muna musu addu'o'i Allah ya ƙara ɗaukaka su. Kuma wayannan 'yan dambe muna musu fatan alheri, muna musu fatan Allah ya sa a gama wasa lafiya.
Idris Ɓamɓarewa, ga John Cena ya shigo gidan dambenka. Zan so kai wa duniya ƙarin haske, wai me ya kawo John Cena ne?
A Josina yana zuwa dama lokaci-lokaci da gudumawa da muke bashi mu masu gidajen dambe da kuma ku 'yan jarida. Saboda ta gefen ku ne ake samu a turawa ɗan dambe kuɗi ya zo ya ba ɗan wasa. Kuma a tabbatar cewa Josina na inda yake zanne ƙauye ne. Ɗan wannan kuɗi da ake tura mishi shine yake rage mai wani raɗaɗi. Yana ɗan rage wani raɗaɗi, yana ɗan samun ɗan kayan kwaɗayi, yana ɗan ci. Kaga jikin shi da ya fara dawowa. Kuma muna kira ga supportan dambe na arewa na Najeriya. Kuna taimakawa Josina, amma don Allah a ƙara. Mu ma muna ƙarawa. Kaga kamar Mamman Bashar Ɗan Liti, su Ali Zuma, duk ƙungiyoyin damben nan suna taimakawa, zuwa ƙungiyar damben Katsina duk suna taimakawa, amma don Allah muna kira ga supporter su ƙara taimakawa. Kamar su Shagon Mada, ina jin daɗin abubuwan da ake musu, saboda iya abin da za a musu kenan yanzu. A ringa turawa mai 2,000, mai 3,000, mai 5,000, a ringa turawa ana basu, shine zai ƙara musu. Saboda menene? Ba su da wani business wanda ya fi wannan damben. Kuma 'ya'yanmu ne, kannenmu ne, 'yan uwanmu ne, a tallafa musu. Kuma ina kira ga supportan Gurmaɗa na Najeriya gaba ɗaya. Don Allah wannan bawa Allah da ya fito dogon garkuwar Cindo, su ba shi gudumawa da addu'a da kuma ƙarfin da Allah ya ba su da taimako. Saboda wallahi wannan yaro a yanda ya gwada mana, gaskiyar magana zai yi wasan da ba a tsammani. Saboda mu ne kwaca-kwacen masu harkar damben nan. Idan lokacin da ka zo yaro ya zo gaban ka, za ka gane cewa in yana da action, yana da action. Kuma ɗa ne mai haƙuri mai kuma mutunci. Saboda haka muna kira da supportan Gurmaɗa su ma su ƙara hazaƙa da taimako, kuma supporter na kudu su ma su ci gaba da taimakawa ma Shagon Mada, kai da na kudu da na arewan ma. Saboda yanzu Allah ya kama wani zamani, kyautar da ake ana yi wa kudu da arewa da Gurmaɗa, ni ina jin daɗi. Kowa ya zamanto cewa nasu ne, saboda in ba ɗaya ba ɗaya. Muna roƙo kuma don Allah 'yan kallo kar su daina mana wannan addu'o'i, su ci gaba da yi.
Ɓamɓarewa, dogon garkuwar Cindo ya ce ya zo Maraba domin Alƙanin Bello ne. Ya kake kallon irin wannan karo na Alƙanin Bello da dogon garkuwar Cindo?
To, da Ali Kanin Bello da dogon garkuwar da duka namu ne. Duk da yanzu Ali Kanin Bello ya guje mu, to amma dai yanzu an gayyato shi. In ya bar dambe, dan an ce min.
Akwai wanda ya ban labari ya ce mun ya ga Ali Kanin Bello yana sai da fiye wata a Kano. Yanzu damben ma baya yi. To kaga yanzu in yana dambe zai nuna mana cewa yana dambe. In kuma ya koma sai da fiye watan ne shikenan. Don ina ganin ɗan Liti an ce ya sa mai roba sai da fiye wata, fiye wata zai koma sai da, saboda ba mu ganin damben Ali Kanin Bello yanzu. A Musbahu Kano, ku ne yan jarida.
Ba ka ganin cewa kamar ƙoshi ne yayi yanzu ga baki ɗaya, kamar ya gama cikewa, shi yasa baya so ya damba?
Ya gama cikewa kamar ya da kuɗi?
Eh.
To bari in gaya maka, Dangote ma ya nemi kuɗi.
Eh.
Saboda ga Ali Kanin Bello me yake da shi?
Eh.
Ya abokina ne.
Eh.
Yanzu ne zai nemi kuɗi. Yanzu ne yake yaranta kanshi, yanzu yake neman ya nemi kuɗi. Ya rufa a kanshi asiri. Saboda haka ya fito, wannan jarumin da yana jiran shi. Kuma ba inda zai je, nan yake so ya gan shi su haɗu. Saboda haka Ali Kanin Bello ya fito, in kuma tallan fiye watan ne ya koma shi kenan, zan kira Mamman Bashar ɗan Liti sai mu ƙara mai jari. In kuma ya ci gaba da sai da fiye watan shi, in kuma damban zai yi, muna neman shi wannan sati a nan Maraba in Allah ya so yadda. Kuma da fatan yana nan lafiya.
Dogon garkuwancin da ya ce wata haɗuwa da suka yi ma a Lagos, an ce za su ƙara maimaita kashe gari da yamma. Kafin kashe garin ta yi, Alƙalin Bello ya hau mota ya ƙara gaba.
To ai yanzu zaka je a bakin shi.
Wannan ma karin in ya ji labari, anya kana ga zai zo garin nan?
Eh, to ai ka san Ali Kanin Bello kuma bai tsoron dambe. In dai ba yanzu ba ne ba.
A kai. Allah baya tsoron dambe kaji.
To amma dai yanzu ba ga wanda ya tare mai wuya.
Amma yanzu ga Dogon Garkuwar Cindo ya zo akan Ali.
Ɓamɓarewa. Na ji Kamalu ya ɗan fara Kamalu, kai dai masanin damba ne kuma ka yi shi, ka san me yake faruwa.
Eh.
Wani sharhi za ka ɗan yi mana kan lissafin damben bawan Allah nan da ka fara gani?
A wannan dambe kawai za a yi shi kawai mu sai dai mu addu'a. Sai dai mu ce Allah ba da sa'a.
Eh.
Yawwa, tunda ni kaga ai duk a ciki ni ba na.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kai ba kuɗi ne.
Eh, ni kudu ce.
Shi ɗan gurmaɗa ne.
Yawwa, shi kuma Jamus ne.
Jamus ne.
Shi kuma wannan gurmaɗa Yawwa, duk abokanan duka ne, mu sai dai mu musu addu'a.
Duk abokanan duka ne. Eh.
To ai kai baka san ma abin da hankali ba, Musbahu.
Allah ya ba mu rabo sa'a.
Na'am.
Jiya da gayan na ya fara dukan yan damba suna guduwa a wasan yamma.
Eh.
Sai na ga Josina yana kuka, ya ce ina ma da a ce yana da lafiya.
A jiya.
A hankalin Josina ya tashi, ya ce ina ma da a ce yana da lafiya. To muna maka fatan Josina, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Josina, me fatanka da masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Eh, gaskiya masoya ina ƙara godewa, ina ƙara godewa, ina ƙara gode muku masoya na ɓangaren Jamus da kudu da Gurmaɗa. Ba abin da zan iya ce muku illa godiya ta gare ku. Gaskiya duk lokacin da na nemi kewa ko kuma ina gida ina cikin wani tunani na rashi da kuma damuwa hakan nan. Banda ikon ce in tashi zan je Kano ko Sokoto ko Lagos ko Katsina kamar yadda na saba a lokacin da nake da lafiya. Amma gaskiya na gode ma ciyaman Ɓamɓarewa Idris Ɓamɓarewa, gaskiya na gode mai, na ƙara godewa, ba abin da zan ce illa godiya kawai. Ni ko a lokacin da nake buƙatar wani abu, ce zan je Lagos ko wani guri ko Kano ko Katsina, gaskiya in dai na zo gurin ciyaman Ɓamɓarewa gaskiya yana cire min wannan kewan da kuma tunani, kuma hankalina na kwantawa.
Ɓamɓarewa, da ƙarshe, ko da ke bara mu goye da ƙarshe a cikin minti 1, Dogon Garkuwan Cindo, a cikin minti 1, me za ka ce mutanen duniya?
To illa mutanen duniya abin zan ce masu kawai masoya na ina musu godiya, fata alheri. Wannan sana'a da na shiga, Allah ya ƙara taya ni wannan sana'a. Allah ya ƙara ban sa'a abin da nake nema.
Wai Dogon Garkuwan Cindo, akwai mantuwa da muka yi, wai kai ɗan asalin ma ina ne tukunna?
Ni da asalin Kebbi ne.
Kai Kebbi ne, wani waje a Kebbi?
Kebbi.
Local government.
Local government Bashe ko local government.
Can wajen
Jihar Bauchi. Nan Eh.
wajen Koko Besse kenan. To Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe mana da shi shine jama'a a ci gaba da biyo mu zuwa wannan gidan dambe saboda ganin wannan wasanni da ake gabatarwa a nan Maraba Karu Local Government, Nasarawa State. Kuma duk wanda yake neman wasa in dai na dambe ne dai a wannan iska mai hurawa, dambe ta ɗauko kayanta ta taho Maraba, kuma za a ci gaba da muku wasanni da kuke so, ko ku kalla ta YouTube ko kuma Allah ya kawo ku ku zo ku gani da idanunku. Yanzu dai Allah ya kawo mana jarumi, wato Dogon Garkuwan Cindo, muna tare da shi da kuma Shagon Mada da kuma Josina, muna musu fatan alheri. Sannan shi wato Dogon Garkuwan Cindo ya ce a yi mai bara na addu'o'i wurin masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya ko kuma na duniya ma gaba ɗaya, akan Allah ya ƙara mai hazaka akan wannan wasanni. Sannan duk wanda ke son kallon wannan dambe, Ga Aliyu Muhammad nan da kuma Mazaje Tiradogo ko mene Dambe Mazaje da kuma Duniyan Dambe go, sai Musbahu YouTube, sai kuma Bigi Dambe Sport, sai kuma ni mai damben Najeriya. Ka san ni dan Najeriya ne. Duk wanda ke son kallon na kalli dambe na, ka rubuta damben Najeriya, ka kalli wannan damben, ka min subscribing, ka min liking, shine ka gwada min kana so na. Mun gode masoya kallon dambe, godiya muke.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe a wannan rana ta wato Talata, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2023. Muna tare da Dogon Garkuwan Cindo da kuma Dogo Ɗan Maiduguri. Dogo Ɗan Maiduguri dai ya fafata dambe shekaran jiya da Dogo, wato da Dogon, wato da Dogon Garkuwan Cindo. To inda Allah ya ba Dogon Garkuwan Cindo nasara, ya sumar da Dogo Ɗan Maiduguri. To na san an ce waƙa a bakin mai tafi daɗi. Dogo Ɗan Maiduguri.
Gaskiya ne.
Ya labarin hannun da kaji? An ce ba a ma taɓa maka kisa irin wannan ba. An ce tiranar na ga baka ƙara marmarin kama Dogon Garkuwan Cindo ba.
Eh to wannan haka yake gaskiya. Assalamu alaikum jama'a, ina gaida kowa da kowa. Wannan haka yake gaskiya, mun yi dambe da Dogon Garkuwan Cindo, ya bige ni. Kuma maganan da ake ta faɗa ba ƙarya ba ne, haka yake. Saboda gaskiya ni tunda nake harkar dambe, tunda Allah ya sa na fara dambe, ba a taɓa min kisa wadda na tashi na ga ana warware min hannuna ba, kuma wadda dai aka dai kanikanci na dai suma ba dai haka. Sai dai in dafa in faɗi, in dai na dafa dai in tashi. Ba a taɓa ba tunda nake dambe har kawo yanzu. Amma shi wannan confirm, ba wai ƙarya ba ne ba, dambe ce zuwa take yi. Kuma ni ma dama na yi irin wa'innan ɗin sun ci uwar a irga, sun fi ma a irga, ban ma san ma adadin wa'inda ne ba. To kuma dama ina ta tsoron Allah ya nuna min ranar da za a min irin abin da nake yi, sai kuma gashi Allah Ubangiji ya sa na gani.
To wai me ya faru ne? Hannun ne bai sauka da daidai ba, ko kuma dai me ya faru ne haka ya faru, Dogon wannan Dogo Ɗan Maiduguri?
Eh to shi ka san a dambe akwai abin da mutane gabaki ɗaya ba su sani ba, da ma 'yan dambe kowa da kowa, wasu ba su gane ba. Ta rayuwa dambe, rayuwar damben da zaka yi dambe da mai ƙarfi, sai ka ɗan yi mistake a kai mai kanka ka shiga jikin shi. To in dai zaka shiga jikin shi, an riga an samu matsala.